Mai rabon ganin baɗi ya gani. Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Asiya gaba ta yi da nufin shaƙar Baɗo, sai dai kafin ta ƙarasa tuni ta ji wani abu ya daki kanta. Gani suka yi ta ƙwala uwar ƙara ta yi lu. Da sauri Hajiya ta yi kanta tana rabka salati. Ruwa Humaira ta miƙo aka shafa wa Asiya. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke. Mafarki nake ko? Hajiya ki ce masa ya same ta, ko dai bai sake ta ba. Bello nawa ne ni ɗaya, ba a haife shi ba don ya auri wata. Ta ƙarasa maganar tare da yin zumbur ta miƙe. Ina kike matsiyaciya karuwa, ko ni ko ke yau sai dai Bello ya zaɓi ɗaya. Da sauri Hajiya ta sha gabanta a karo na biyu cikin ɓacin rai. Ke wacce irin mara hankali ce? A gidanku babu manya ne? Ko kuma a kanki aka fara kishi? Hajiya ta ƙarasa maganar a fusace. Ba ni da hankali. A kan Bello ni makauniya ce, ba na ji ba na gani. Ki iya bakinki, domin zan iya tsinka miki rigar rashin mutunci. Ke asuwa daga abokiyar zaman mahaifiyar Bello kin kaune? Ji da ganinta ɗaukewa ya yi na wucin gadi. Wani irin sauti ta ji tamkar saukowar ruwan sama sakamakon marin da Bello ya tsinke ta da shi. Hajiya matsayin uwa take a wurina, duk abin da kika yi mata ki sani mahaifiyata kika yi mawa. Cewar Bello da ke huci tamkar damisa. Shi kenan an shiga tsakanina da kai. Karuwa ta raba ni da Bello. Ta ƙarasa maganar tana birgima tamkar mahaukaciya. Lokaci ɗaya ta miƙe ta yi kan Baɗo da ke kallon su. Wuyan rigar ta cakuma tana ƙoƙarin shaƙe ta. Da ƙyar da jiɓin goshi nurse suka ɓamɓare ta tare da fitar da ita daga cikin ɗakin. Bello kam ya shiga tsaka mai wuya. Asiya ta zame masa bala'i, ta ɓangare ɗaya kuma ga Baɗo. Ƙara da kururuwar da ya jiyo a waje ce ta tabbatar masa da babu lafiya. Humaira ce ta shigo ɗakin a gigice. Bello, Asiya. A tare suka fice. Kwance ya hango ta sai birgima take cikin ƙasa, idanuwanta sun birkice sun kalli sama.
Ga wata irin jijjiga da take, farin kumfa na fita a bakinta. Kansa ya riƙe da ya kulle, ya ma rasa mai zai aikata. Mahaifinsa ne ya yi ƙarfin halin kiran wata nas aka samu aka ɗauke Asiya tamkar matacciya. Nura ya yi matuƙar tsorata da kwaɓewar al'amura. Su da suka je wurin Arɗo don su samu sauƙi da rangwame, sai ga shi komai ya sake rikicewa. Babbar damuwarsa shi ne ɗiyarsa Safina, ina ta san Baɗo? Anya kuwa ba su ɗauko kara da kiyashi ba? Kafaɗarsa da Bello ya dafa ce ta saka shi 'yar razana. Nura, muna cikin tashin hankali, komai ya cakuɗe mana. Mun je domin samun sauƙi ka ga yacce muka ƙare. Na gani Bello, amma fa lamarin nan akwai ɗauke kai. Dama Asiya tana da aljanu ne? Girgiza kai Bello ya yi. To wane irin ciwo ne ya kama ta, ko dai gamo ta yi ne? Bello, ni kam ina zan sani. Kaina ya kulle, komai ya kwance mini. Ina ma a ce hatsarin da muka yi ban rayu ba na mutu, da komai ya zo ƙarshe. Subhanallahi Bello, kai da bakinka kake roƙar mutuwa? Anya kuwa kana cikin hayyacinka? Ina cikin hayyacina, meye amfanin rayuwarmu? In mun rayu ka faɗa mini amfanin da za ta yi mana. Shin ka manta ne a kowacce daƙiƙa mutuwa ƙara kusantar mu take? Shiru Nura ya yi, domin bai manta ba. Ya ma za a yi ya manta da wannan babban al'amarin? Ita dama da na sani ƙeya ce daga baya take. Ganin halin da suke ciki wata nas ta umarci da su koma ɗakunansu. Kowa ya yi jugun-jugun, sai Humaira da ke faman share hawaye. Ganin shiru ba za ta fishe su ba ya saka Alhaji fara magana. Bello, ya kamata ka kira mahaifan Asiya ka sanar da su halin da ake ciki. Umarnin mahaifin nasa ya bi ya kira mahaifiyarta ya sanar da ita. Ba a ɗauki dogon lokaci ba sai ga su. Kai tsaye ɗakin da aka kwantar da ita suka nufa. Har yanzu ba ta san wanda ke kanta ba. Likitocin ma sun rasa gane wane ciwo ne wannan. Fatansu ɗaya Ubangiji ya tashi kafaɗunta. A can ɗakin su Bello kuwa, ganin kuka ba zai fishe ta ba hawayen da ke fuskarta ta share. In Nura ba zai faɗa mana gaskiya ba, kai Bello ya kamata ka sanar da mu ainihin abin da ke faruwa. Ba rayuwa ɗaya ba ce za su salwanta, rayukan mutane da dama ne. Yarinyar can da kake kira da sunan matarka ba alheri ba ce a cikinmu. Zaune muke lafiya amma kalli yacce komai ya lalace daga zuwanta. Ina mai haɗa ka da girman Allah.
Da ka sanar da mu gaskiya sannan ka fitar da ita daga cikinmu. Shiru ce ta gifta ta 'yan sakanni kafin Alhaji ya fara magana. Ni Bello ka ɗaure mini kai. Wane irin aure ne za a ɗaura maka ba tare da sanin mahaifinka ba? Shi arɗon ba ni da darajar da ko ta waya ce zai kira ni ya sanar da ni, in kai baka ɗauke ni da mutunci ba. Ya ƙarasa maganar a hasale. Shi kenan abin da yake gudu shi ya faru. Yana shirin fara magana ya jiyo muryar da har gaban abada ba zai taɓa mantawa da ita ba. Muryar da ko da gigin barci ya tashi sai ya gane ta. Shi da Nura rige-rigen juyawa suka yi domin tabbatar da wace ce mai muryar, ko dai gizo ne take yi musu. "Baɗɗo," suka furta a tare. Ita kuwa kallon su ta yi tare da sakin murmushin da ya ƙara kayar musu da gaba, sannan ta ci gaba da magana. Ni fa ku daina ganin laifin mahaifina, Bello shi ne babban mai laifi. Shin ba sai da Baffa ya ce ka kira gida ka faɗa ba ka ce mahaifinka bai da matsala? Kai dai babban burinka a ɗaura mana aure. Mu rayu a rayuwar baya, yanzu ma za mu sake rayuwa har izuwa lokacin mutuwarka. Wani irin gumi ne ya shiga tsatsafowa a goshin Bello. Ba shakka wannan yarinyar ba ta da hankali. Bayan rashin hankali tabbas ta kai maƙura ga haɗa makirci. Maganar mahaifinsa ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. To alhamdulillahi tunda har ka yi girman da baka buƙata ta cikin lamuranka, ai lafiya lau. Wannan ita ce hanyar da ka ga za ta ɓulle maka ko? To ga ka ga ta. Yana ƙarasa maganar ya karfaɗe babbar rigarsa ya yi gaba. Duk yacce Hajiya ke ƙwala masa kira amma ina, ko waiwayenta ba ya yi. Haka ta dawo duk jikinta ya yi sanyi, saboda ta san kwanan zancen fushi ya yi. Bello kuwa ji ya yi tamkar ya janyo Baɗɗo ya shaƙe ta har sai ta daina numfashi. Bello akwai gagarumar matsala. Ya aka yi wannan bafulatanar take magana da muryar da kai ka san kwanan zancen ni ma kuma haka? Nura ya ƙarasa maganar a tsorace. Humaira da ke gefe a tsorace ta janyo hannun Safina suka bar ɗakin. Ya rage daga Hajiya sai su. Ya za a yi in sani? Amma ka sani yarinyar nan, ranar da duk ta warke sai ta faɗa mana a lokacin da muka yi haka da ita. Ita ma kallon 'yar ƙauyen wacce bata san komai ba, ni za ta haɗa da mahaifina, bayan tana ganin halin da muke ciki. Ta saka matata cikin mayuwacin hali, duk ta sanadinta. Bello ba wannan ba, gani nake kamar baka gane muryar da na ji ba. Anya kuwa ba aljana ba ce ka auro? Ka ga Nura, ba na son zancen banza. Na auro ko aka aura mini? Kada ka hasala ni mana. Ganin suna neman kaurewa da faɗa ne Hajiya ta fara magana. Ku yanzu a halin da kuke ciki, har kuna da ƙarfin da za ku iya faɗa, ko dai kun manta a halin da kuke ciki ne? Kai yanzu mahaifinka fushi yake yi da kai, baka fara tunanin hanyoyin da za ka bi ka shawo kansa ba, sai ka zauna kana faɗa. Tsuru-tsuru suka yi kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Ga magana suna so su yi amma kasancewar Hajiya na wurin, dole suka ja bakunansu suka yi shiru. Hankalinta ta mayar ga Baɗɗo tare da kiran sunanta. Baiwar Allah, maganganunki sun saka mu a cikin duhu. Kin zo da abubuwa da dama wanda suke buƙatar ki yi mana dogon bayanin da zai fito da mu a duhun da kika saka mu. Ina kika san Safina? Yarinya ƙarama wacce duka shekarunta ba za su wuce 2 da 'yan watanni ba. Da a ce ma babba ce sai mu ce ƙila kun taɓa haɗuwa a wani wuri. Sannan ki faɗa mini gaskiya. Maganar da kika faɗa wa mahaifin Bello haka take ko kuma akwai gyara?
Dariyar mugunta Baɗɗo ta yi. Baiwar Allah, zan faɗi gaskiya kamar yacce kika buƙata. Safina dai ba tun yau ba, shekaru da daɗewa mun san juna, ba a wannan rayuwar ba, tun can baya a wata rayuwa da ta shuɗe. Bello da Nura ma duk sun sani, ko ba haka ba Bello? Ta ƙarasa maganar tana kallon Bello.
Bello da Nura kuwa kallon juna suka yi a firgice cike da kaɗuwa. Hajiya sake kallon Baɗɗo ta yi. Anya ko yarinyar nan tana da lafiyar kai kuwa? Ta ya mutum zai ce ya rayu a can wata rayuwa da ta shuɗe, kuma sannan ta ce ta sake rayuwa a wannan rayuwar? Shin ko dai a mafarki ta san Safina? Wata zuciyar ce ta yi saurin tunatar da ita, ai ga su Bello nan, kuma su ta ce a tambaya, don haka ba za su ba shari'a wahala ba. Sai dai kafin Hajiya ta samu zarafin magana, Humaira ta miƙe. Me ya haɗin ki da ɗiyata, ko kuma shi ma ɗin in tambayi ubanta? Tunda na ga alamar Bello ba shi ɗaya ya aure ki ba, wataƙila har da Nura. Maganar da Humaira ta faɗa ta fi girgiza su fiye da wacce Baɗɗo ta faɗa. Tsabar mamaki sun kasa tankawa, face kafe ta da ido da suka yi. Safina fara turjewa ta yi tana kuka. Mamaki ne ya kama Humaira, ta dakata da kanta da take domin sauraron abin da take faɗa. Ni Momi kada ki kai ni wurinta.
Wace ce ita? Ba Humaira ba, hatta Hajiya sai da wutarta ta ɗauke, nan suka fara kallon kallo a tsakaninsu. Yarinyar da ta nuna ta san Baɗɗo yanzu kuma ita ce ke kuka kada a kai ta wurinta. Ba su sake tsinkewa da lamarin ba, sai da suka tsinkayo muryar Baɗɗo tana faɗar, "Ina ne nan? Ina Baffa yake? Baffa na?" Ta ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka. Kwatanta tashin hankalin da duk wani mai rai da ke cikin ɗakin ya shiga ba zai misaltu ba.
Wannan wane irin rikitaccen al'amari ne? Yanzun ta yi magana sai kuma ta koma tana abu kamar ba ita ba. Anya kuwa cikakkiyar mutum ce, ko dai sun kaso ma kansu ƙamaya-maya? Ganin da gaske kuka take, cike da mamaki Hajiya ta dafa kafaɗarta. "Haba baiwar Allah, kada ki mayar da mu ƙananan yara mana. Yanzun kika faɗa da bakinki kika faɗa mana magana, ya kuma za ki koma yin abu tamkar ba ke ba? Ki ji tsoron Allah ki ajiye wannan wasan kwaikwayon da kike, ki sanar da mu gaskiya. Kin ce kin san Safana sannan kun rayu a can wata rayuwa." Dakatawa da kukan ta cikin muryar da ta sarƙe ta ta fara magana. "Wace ce ke? Ita ma Safanar wace ce ita?" Ɗif Hajiya ta ji maganganun Baɗɗo sun daki dodon kunnenta. Nan fa aka fara kallon kallo, kowa ya rasa bakin magana. Ƙofar ɗakin ce aka banko da ƙarfin tsiya. Hatta Safana da ke kuka sai da ta kalli ƙofar. Cikin tashin hankali suke kallon ƙofar, zuciyar kowa na dukan uku-uku. Mahaifan Asiya ne suka shigo a fusace. Kallo ɗaya Bello ya yi musu ya gane ba lafiya ba. Hajiya na ƙoƙarin yi musu magana mahaifiyar Asiya ta fara magana. "Bello, muna ganin kamar kana da hankali, ashe ba haka ba. Yanzu kai ne za ka aikata wannan abin? Shin wace ce ma ka auro wa 'yarmu matsayin abokiyar zama?" Hajiya da ke gefe ce ta fara magana cikin sigar rarrashi. "Hajiya Raliya, ba haka ya kamata mu ɓullo wa abin ba. Mu manya ne, mun fi su hankali. Kamata ya yi mu fi su dogon tunani. Wannan lamari yana buƙatar dogon bincike kafin a kai ga hukunta ɗaya daga cikinsu. Ki yayyafa wa zuciyarki ruwan sanyi." "Dole ki faɗi haka, tun da ga ku nan kuna shirin kashe mini yarinya. To wallahi in wani abu ya samu Asiya, tsakanina da Bello hukuma ce za ta raba mu." Tana kawowa nan suka fice fuwu turƙashi. Wannan shi ake kira ana wata ga wata. In kuwa haka ne da sauran rina a kaba. Ganin dare ya yi ya saka Hajiya sanar da Alhaji a nan za ta kwana wurin yaran, tunda mahaifan Nura su ma sun zo. Washegari jikinsu ya ƙara sauƙi sosai. An kwance bandejin da ke kan Bello, amma ko da wasa Alhaji bai kira ba bare su saka ran zai sake ƙafarsa ya zo. Lamarin Baɗɗo kuwa sun zuba ido, domin duk ta birkice musu tamkar ba ita ba, sun kasa gane gabanta bare kuma bayanta. Ɓangaren Asiya kuwa ta farfaɗo, sai dai da ƙyar mahaifiyarta ta lallaɓa ta akan kada ta zo wurin Baɗɗo, ta bari jikinta ya ƙara samun sauƙi. Kwanansu 2 aka yi sallama, kowa ya koma gida. Iyayen Asiya gidansu suka wuce da ita, cewar mahaifiyarta dole ne Bello ya je su sake zama. Bello kuwa tun da suka koma gidan mahaifansa yake tsoron abin da zai biyo baya. Kwata-kwata mahaifinsa ya ƙi zama su samu fahimtar juna, ya ƙi ba shi fuskar da zai zauna ya yi masa bayanin ainihin abin da ya faru. Ga kuma babbar matsalarsa wato Baɗɗo. Kwata-kwata ba ta fitowa sai in Hajiya ce ta kira ta, haka za ta shige ɗakin da aka ba ta, ba ka taɓa cewa akwai mutum a ciki. Da ƙyar da jiɓin goshi Hajiya ta lallaɓa Alhaji suka samu zama da Bello. Bayani Bello ya masa sosai, shi kansa Alhajin kansa ya kulle, buƙatar a kira masa yarinyar ya yi. Sai dai tun da ta zo wurin suka fahimci akwai canji a tattare da ita. Kallon kowa take yi kallo na sanayya, saɓanin wasu lokuta da ko fitowa a gidan ta ƙi yi. Alhaji ne ya fara yi mata magana cikin lafazi irin nasu na waɗanda suka jima a duniya. "Na ji duk abin da ya faru a bakin Bello. Shin kina da wata matsala ta ƙwaƙwalwa ne ko kuma in abu ya faru da ke kina mantawa ne, sai kuma wani lokaci ki tuna? Domin lamarinku ya fara tsoratar da mu. In ciwon jinnu ne ke damunki sai mu dage mu nemar miki magani." Ya ƙarasa maganar tare da jefa mata tambaya. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta fara magana. "A matsayinka na wanda ya haife ni ai bai kamata in yi maka ƙarya ba nake ga. Ni dai na san ban ce musu ina nake ba. Maganar da suke faɗa maka ban san daga ina ta fito ba. Ya za a yi in ce na manta da auren da Baffa ya ɗaura mini? Bello fa ne wanda muka rayu a shekarun baya, kuma yanzu ma ya yi nasarar aurena a matsayin matarsa. Safina kuma ni ban ce musu ban san ta ba. Na san ta sosai shekaru masu yawa da suka shuɗe. Hajiya, ko ba haka ba? Na san ke babba ce, ba za ki yi mini ƙage ba."
Kamar yacce na ga Bello na neman ya mayar da ni kamar wata zararriya. Hajiya da Bello a ɗan rikice suka kalli juna. Ta tabbata yarinyar nan sam ba ta da hankali. Anya kuwa tashin hankali ne kaɗai ke damunta? Bello ya tambayi kansa cikin zuciyarsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.